To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Mahmud da kanin labarai.
To Hafiz, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya gana da shugabannin Isra'ila a yau Laraba kan yadda za a cimma matsayar dakatar da buɗe wuta. Ana zaman ɗarɗar a Pakistan mai yayin da ƙasar ta tunkari zaɓen gama gari, za ku ji dalili. Sannan za ku ji cewa ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen ya kammala murmurewa yayin da an jima kaɗan 'yan wasan Super Eagles za su fafata da takwarorinsu na Afirka ta Kudu a gasar AFCON.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu yanzu za ku ji abin da masu sharhi ke cewa kan gargaɗin da ofishin jakadancin Najeriya ya yi wa 'yan ƙasar mazauna Afirka ta Kudu kan su yi taka tsantsan wajen murna idan Super Eagles ta yi nasara akan Bafana Bafana.
To a gaskiya a kiran da Najeriya ta yi wa Afirka ta Kudu akan wannan maganar ƙwallo a gaskiya bai zama wato a nuna kwarewa a harkar diplomasiya ta zamantakewar duniya ba.
Za a ji kuma yadda masu sharhi kan harkokin ƙwallon kafa ke kallon karawar da ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya za ta yi da ƙungiyar Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu. Bayan nan za mu kawo muku sabon shirin zamantakewa da Zainab Babaji za ta gabatar, inda shirin na wannan makon zai duba ne da bincike kan wani kwamitin tsaro na musamman da babban hafsan tsaro na Najeriya ya kafa. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
To jama'a, assalamu alaikum. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya gana da shugabannin Isra'ila a yau Laraba kan yadda za a cimma matsayar dakatar da buɗe wuta a Gaza a kuma saki mutanen da Hamas take riƙe da su. Wannan ganawa, wacce ta hada da Prime Minister Benjamin Netanyahu da ministan tsaro Yoav Gallant da shugaba Isaac Herzog, na zuwa ne kwana guda bayan da Blinken ya ce shugabannin Hamas sun ba da amsar su kan bukatun da aka gabatar musu.
There's still a lot of work to be done, but we continue to believe that an agreement is possible and indeed essential.
Blinken ya ce har yanzu akwai sauran aiki a gaba, amma muna da ƙwarin gwiwar za a iya cimma matsaya kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. A Doha, babban birnin Qatar, Amurka ta ce tana yin nazarin amsar da Hamas ta bayar kuma ta miƙa ta ga hukumomin Isra'ila. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya ce wasu hare-haren makamai masu linzami da Rasha ta kai ƙasarsa sun halaka mutum biyar a birnin Kiev da Mykolaiv. Dakarun Ukraine sun ce hare-haren na Rasha sun hada da na jirage mara matuka guda 20 da makamai masu linzami kirar S-300 guda biyar da kuma guda uku kirar ballistics. Sun kara da cewa makaran tsaron sararin samaniyar ƙasar sun lalata jirage mara matuka guda 15 daga cikin 20 da Rasha ta harba da kuma makamai masu linzami guda 29 cikin 44. Shugaba Zelensky ya ce mutum ɗaya a kashe a birnin wato Mykolaiv. Hukumomin Pakistan sun ce aƙalla mutum 27 ne suka rasa rayukansu sannan wasu da dama suka jikkata bayan fashewar wasu bamabamai biyu a wasu ofisoshin yaƙin neman zaɓe da ke kudu maso yammacin lardin Balochistan. Hare-haren sun auku ne a gundumomin da ake kira Pishin da Killa, lamarin da ya haifar da damuwa kan yanayin tsaro gabanin zaɓen gama gari da za a yi a ƙasar ta Pakistan mai yawan mutum miliyan 441.
People carry the wounded to ambulances in the chaotic aftermath at one of the
Wakilin kamfanin dillancin labarai na APK ne ke cewa cikin wannan rudani mutane suka yi ta saka waɗanda suka ji rauni a motar ɗaukar marasa lafiya. Babu dai wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin hare-haren waɗanda suka faru mako guda bayan fashewar wani bam a wajen wani yaƙin neman zaɓe a lardin na Balochistan wanda ya halaka mutum biyar. Wata ƙungiya mai alaƙa da IS da ake kira IS Khorasan ta ɗauki alhakin harin na farko. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. Yanzu kuma sai gasar cin kofin nahiyar Afirka. Yayin da ya rage 'yan sa'o'i kaɗan ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya da kara da ƙungiyar Bafana Bafana ta ƙasar Afirka ta Kudu wasan kusa da na ƙarshe. Ofishin jakadancin Najeriya da ke Afirka ta Kudu ya shawarci 'yan Najeriya mazauna Afirka ta Kudu da su yi kafa-kafa wajen bikin murna idan har Super Eagles ta yi nasara akan Bafana Bafana, wanda hakan bai yi wa Afirka ta Kudu daɗi ba. Daga Abuja ga rahoton da Rukayya Bashi ta aiko mana.
Sa'o'i kaɗan a take wasan dab da na ƙarshe na gasar ƙwallon ƙafan Afirka, wato AFCON, tsakanin manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar Afirka, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya za ta kara da takwararta Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu. Sai dai kafin wannan karawa, ofishin jakadancin Najeriya da ke Afirka ta Kudu ta fitar da wata sanarwa inda take bawa 'yan Najeriya mazauna Afirka ta Kudu shawara yadda za su gudanar da bikin murna idan har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta yi nasara akan takwararta Bafana Bafana, duba da yadda ake samun muhawara masu zafi tsakanin magoya bayan ƙasashen biyu. Sai dai wannan sanarwa ba ta yi wa 'yan ƙasar Afirka ta Kudu daɗi ba, inda ofishin hulɗa da ƙasashen waje na Afirka ta Kudu, Dirku, ya mayar wa ofishin na jakadancin Najeriya martanin cewa hakan ba ta yi mata daɗi ba, ganin cewa an sha karawa tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar biyu amma ba a taɓa samun wata hatsaniya ba. Ta kuma ƙara da cewa ƙasar Afirka ta Kudu ƙasa ce da ke da masoyan ƙwallon ƙafa da yawa. Ta kuma yi kira da ofishin jakadancin ƙasashe da nan gaba su tuntuɓe su idan har buƙatar diflomasiyya ta taso. Hamza Abdullahi ɗan Najeriya ne da ke karatu a Afirka ta Kudu. Ya bayyana cewa akwai fahimtar juna da kuma mutunta juna tsakaninsu da 'yan Afirka ta Kudu.
Mu a nan Pretoria, a baya an sami irin waɗannan hatsaniya tsakanin mu 'yan Najeriya da kuma su 'yan Afirka ta Kudu, wanda waɗansu ababe ne suka faru aka samu waɗannan hatsaniya. Idan mun tuna a baya, za mu ga cewa an sha karawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya da kuma ta South Africa, amma ba mu taɓa fuskantar irin wannan tsangwama ko hantara a tsakanin mu da su ba.
Nuhu Abba Ibrahim tsohon jami'in shige da fice ne a Najeriya, wanda kuma ya taɓa zama a Afirka ta Kudu, ya shaida cewa akwai dangantaka mai ƙarfi tsakanin 'yan Afirka ta Kudu da kuma 'yan Najeriya mazauna can.
A magana gaskiya dai, ba wata ce akwai wata babban matsala ba tsakanin 'yan Najeriya can da suke zaune a can South Africa.
A hirarsa da Muryar Amurka, Faruk Bibi Faruk mai sharhi ne kan lamuran da suka shafi yau da kullum kuma malami a jami'ar Abuja, ya ce ba wannan hanya ya kamata ofishin jakadancin Najeriya ya bi wajen yi wa 'yan ƙasar ta gargaɗi ba.
To a gaskiya, kiran da Najeriya ta yi wa Afirka ta Kudu akan wannan maganar ƙwallo a gaskiya bai zama wato a nuna kwarewa a harkar diplomasiya ta zamantakewar duniya ba. Abin da ya sa kuma saboda ai idan ana tunanin mutane za su iya wato firgicewa su shiga wani yanayin da za su sa tsana akan wani abu da bai kai ya kawo ba, musamman ƙwallo, bai kamata a ce cewa an fito an gaya wa duniya cewa kama wannan halin 'yan Afirka ta Kudu ne. Su fa Afirka ta Kudu kwanan nan suka je kotu, suka kai Isra'ila kotu akan Isra'ila tana kisan gilla akan bambancin wato fata da bambancin wato zuriya.
Yanzu dai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafan ƙasashen biyu suna jiran dakon yadda wasan za ta kaya. Rukayya Basha, Muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
A gaida Rukayya Basha, har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka, yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Ta hukumomi a kudancin Philippines sun ce akalla mutum shida ne suka rasa rayukansu, sannan wasu da dama sun bata bayan da aka samu aukuwar zaizayar ƙasa a wani ƙauye da ake haƙar gwal. Lamarin ya faru ne a daren ranar Talata a yankin Masara da ke ƙauyen da ake kira Mako a lardin Davao de Oro. Ibtila'in ya lalata gidaje da dama, sannan ya rufe wasu motocin safa guda biyu da ke ɗauke da ma'aikatan da ke haƙar ma'adinan. Wani kakakin gwamnati ya ce ana can ana gudanar da ayyukan ceto don a kuɓutar da mutum 27 da ke cikin motocin bas ɗin da zaizayar ƙasar ta binne. Mutum takwas sun tsira bayan da suka yi tsalle suka dira ta tagogin motocin kafin ƙasar ta rufe su. Dan wasan Najeriya Victor Osimhen ya murmure daga rashin lafiyar da ya kama shi, har ma ya yi atisaye da abokanan wasansa na Super Eagles, a cewar kamfanin dillancin labarai na AP. An jima kaɗan Najeriya za ta kara da 'yan wasan Bafana Bafana na Afirka ta Kudu a wasan dab da na ƙarshe da za a buga a gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake yi a Ivory Coast. A ranar Litinin Osimhen bai samu damar tafiya birnin Bouake da takwarorin wasansa ba bayan da ya kamu da ciwon ciki.
Sai dai ranar Talata ya samu sauƙi, ya kuma yi atisaye da 'yan wasan na Najeriya.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yayin da ake ci gaba da hasashen wasan da ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya za ta fafata da ƙungiyar Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu a wasan kusa da na ƙarshe na wasan cin kofin nahiyar Afirka da ake bugawa ƙasa Ivory Coast. A hirar da ne da Abdulkarim Abdullahi Tsoho, mai sharhi kan harkokin ƙwallon ƙafa a Najeriya, na fara da tambayarsa kan yadda yake kallon wannan fafatawa tsakanin ƙasashen biyu da ke hamayya da juna.
To, a zahiri dai wasa ne mai cike da ƙalubale ga ɓangarorin guda biyu. Kasancewar kusan kowa ya ga a yanayin yadda kowace ƙungiya ta har ga wannan mataki, musamman ita Ivory Coast da irin wasannin da ita kai ƙasar Afirka ta Kudu da irin wasannin da ta tsallake, musamman shi wasa da ƙasar Morocco kafin da zo da Cape, ƙasashe guda biyu duk da ake ganin kamar suna da tasiri a gasar matuƙa da gaske. Haɗuwa da Najeriya ba wai a ƙwallon ƙafa ba da South Africa akwai wannan kusan zaka iya cewa kamar hamayyar a gefe ɗaya, wanda kuma zuwan South Africa wannan mataki karo na ƙarshe shine a shekarar 2000. Najeriya ce kuma ta cire ta irin wannan mataki a wannan shekara, wanda kuma shekaru 24 sai a yanzu ta ƙara dawowa wannan guri. So amma duk sanda kake magana gasar cin kofin nahiyar Afirka da mataki irin wannan na kusa da na ƙarshe, wato semi final, Najeriya ita ce a gaba, kasancewar a yau ita za ta buga wannan wasa ne karo na 15 fiye da kowace ƙasa. Haka zalika Najeriya ta amfana da wani abu guda ɗaya, misali a wasanninta duk kusan da ta yi za ga a cikin birnin Abidjan ta dinga buga wasa. Ta samu ɗan sauƙin tafiye-tafiye, yayin da wannan ne karo na farko da ta fito daga a birnin Abidjan ya ta samu tafiya kenan akan hanya da za ta fafata wasa. Wannan ana ganin yana da tasiri kuma zai ba ta damar da za a ga misali kamar za ta fi 'yan Afirka ta Kudu kamar a yanayi na karsashi, musamman ma kuma idan ka hada da cewa Najeriya ta riga ita Afirka ta Kudu buga wasa na dab da kusa na ƙarshe da kwana ɗaya. Sun samu wannan hutun na kwana ɗaya kafin ita Afirka ta Kudu ta wasa a kashe gari. Su wannan kuma Najeriya a minti 90 ta samu nasara, ita Afirka ta Kudu sai da aka tafi mintuna 120 wasanta da Kyabbar. Wannan da abubuwa ne da za su yi tasiri. Na'am.
Amma ya kake kallon wasan zai kaya?
So kai tsaye wasan kusan Najeriya ana ganin tana da dama kaso mafi yawa na samun nasara, ba ma wasan Afirka ta Kudu ba, har zuwa ga ƙarshen gasar kusan ita ce ƙasa guda ɗaya yanzu da babu wata ƙasa da ake kamanta ta da Najeriya wajen damar lashe gasar ma kai tsaye.
Mai sharhi kan harkokin ƙwallon ƙafa a Najeriya, Abdulkarim Abdullahi Tsoho kenan a hirar da ne da shi. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Shirin zamantakewa ne, kowa ya zo ya saurara, don na san akwai abun mora. Ku zo a sasanta, ku zo a daidaita.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a zauren zamantakewa inda muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki don samun zaman lafiya da inganta zamantakewa tsakanin mutane da ke da bambancin addini, kabila, jinsi da sauransu domin haɗin kai da ci gaban Najeriya.
Zaman lafiya da daɗi sai da shi zana cimma burina.
A yau shirin zai yi duba ne da bincike da wani kwamiti na musamman da babban hafsan tsaro na Najeriya ya kafa don duba matsalolin da ke haddasa tashin hankali da hanyoyin magance su.
Wani lokaci albarkan da Ubangiji ya ba mu a kasa, wani lokaci mai kuka ya zama da amfana sai ya zama mana abun da hankali.
Yanzu mining a jihar Nasarawa ya bambanta da mining inda ake yin shi da, saboda tunda mun zo Allah ya taimake mu muna da ilimin abin, to shine sai muna bi a hankali. Duka kamfanonin mining ɗin nan mun san su.
Najeriya na fama da tarin matsalolin tsaro iri daban-daban, kama daga garkuwa da mutane don karɓan kuɗaɗen fansa na fitar hankali, hare-hare kan mutane, rikicin ƙabilanci, addini, siyasa da sauransu. Kan haka ne babban hafsan tsaro a Najeriya, Janar Christopher Musa, ya naɗa wani kwamiti na musamman don duba matsalolin da ke haddasa rashin zaman lafiya a wasu sassan jihar Plateau.
Kwamitin ƙarƙashin shugabancin Manjo Janar Augustine Agundu mai ritaya ya gano cewa ayyukan haƙar ma'adinai na daga cikin musabbabin rashin zaman lafiya ba ma a jihar Plateau kaɗai ba, har ma a wasu jihohin ƙasar.
The whole country is worried and there is every need that we should forge a way ahead, and very strongly too.
Manjo Janar Augustine Agundu kenan ke cewa ɗaukacin ƙasar Najeriya ta damu da yadda matsalolin tsaro suka yi katutu, don haka akwai buƙatar nemo hanyoyin samun maslaha.
Unfortunately, there is this issue of uncoordinated and unregulated mining activities, unorganized.
Ya ce abin takaici shine akwai rashin tsari a harkokin haƙar ma'adinai a yankunan ƙananan hukumomin Mangu, Bokkos da Barikin Ladi, wanda ke haddasa tashin hankali da kaiwa hare-hare. Najeriya na da nau'ukan ma'adinai daban-daban wanda idan an sarrafa su yadda ya kamata al'ummar.